Wai abokina, kana ganin ba matsala a harkar nan?
Ke fa na faɗa maka ba wata matsala harkar nan. Harkar nan ba wata matsala. Da muka zo haka za mu tafi bakin mu alaikum.
Ba da shikenan.
Ka saki jikinka.
Ba wani matsala.
Ka saki jikinka.
Rugu. Allah sai ba za ka turo mana.
Sai ku.
Kawai ka gaya mata yi baki.
Wannan kuma shi waye?
Wallahi wani ina ji yaron malam ne ko almajirin ka ne ga yaran ne ba a jin maganar malam ɗin.
Kana ganin nake mana wani kallon wannan?
Na bi dan wahala.
Kai, an ce tana zuwa.
To shikenan gurgu, godiya muke.
Mawala.
Ai kar ka damu abokina, ni fa har na ganin ku a angon nan ba. Kai, barke ne za mu sha budi.
Ba wani matsala insha Allah.
Na yar malam ba?
Ba za ta fito.
Gidana.
Malam, barka da fitowa. Barka da fitowa malam.
Barka. Ku ne masu sallama da sai ba?
Mun lafiya. Wallahi mu ne.
Wallahi.
To, abin da nake so da ku. Duk wanda ya zo neman aure gidan nan, sai na masa wasu ɗan tambayoyi kafin in ba shi dama ya fara tattaunawa da yarinyar gidan nan.
To ba matsala insha Allah.
Yawwa, yanzu zan muku tambaya guda biyu, duk da na ga yanayin naku kamar kuna zuwa makaranta. Da Allah, wane ne sirkin nawa a cikin?
A'a, Allah shi gafarta malam. Ai ga sarkin nan.
To gaskiya ne, yanayin nashi kuwa zai iya kamar amsa tambaya. Da Allah, a wane yaƙi ne aka kashe Abu Jahil?
Kar maka Allah, a yaƙin Badar ne.
Alhamdulillah, a lalle malamin. Wane sahabi ne ya kashe Abu Jahil ɗin?
Dan nan ne radiyallahu anhu.
Dan nana.
Radiyallahu anhu.
Wane sahabi ne ya kashe Abu Jahil?
Dan nan ne radiyallahu anhu. Dan dawo mana. A wai saurin da kace gaban gumbuda.
Daga Abuja ne, daga naki kashewa ko?
Eh.
Dan nana.